Jama'a, akwai wani abu da ke faruwa da mu a rayuwar nan tamu ta yanzu. Za ka ga bayan ka taso an san ka a unguwa, a gari, wanda ya san ka baya ɗaukan ka a komai da mahimmanci. Duk abin da ka zo za ka yi zai ɗauke shi shirme. Da ka zo ka fara ayyukanka, ka fara komai, baya daga dariya da aka yi ta maka, ana gulma, ana zagi, ana me, ana kyararka, duka dai da sauransu. Sai Allah ya taimake ka, daga ƙarshe ka samu kai nasara. Wai kuma akwai wanda za ku ga fa dan rashin kunya a lokacin, wai sai ka ga mutum ya zo ya ce maka, "Ina son in haɗa hannu da kai, ni ma in saka jari a cikin wannan kasuwancin da kake yi," ko kuma ko ma me kake, ko ba kasuwanci ba, mutum ya ce ya za a yi ka koya mai, ko ya za a yi ka sa shi a ciki, wanda ya manta a baya ga irin abubuwan da ya maka, yana cikin mutanen da suke maka wannan gutsiri tsoma. So a wannan lokacin abin da nake so mutum ya gane, da biyu fa zai maka. Wani tabbas yana so a ci gaba tare ɗin ne, amma ya manta har da shi aka yi ta ma wannan, sai dai ya yi mubaya'a, ya sallama, ya san cewa kana gaban shi, kada kai ta tafiya kuma shi yana nan a baya. So wani kuma, kun ga misali idan in yi hakan za ku ci arziki tare da shi kenan ko? Shi yana zaune ya naɗa ƙafa, ka sha mai wahala, sai dai kawai ku tafi tare kuma shi ɗan wayo. So gara wannan. Wani kuma zai maka da biyu ne domin ya shigo harkar taka, ya santa, sai ya ɓalle kuma ya ɓata maka, ko kuma ya nufe ka da sharri. Ana cikin haka, ana cikin haka, zai nemi wani lapses yana faruwa, sai ce kawai ana ganin wani lapses a tare da kai, ba zai gyara maka ba. Kawai dama yana neman duk wani hanya ne da zai kawo maka wata cikas, sai ka ga ya rusa maka wannan, domin dai kar kai nasara. Dama can yana cikin maƙiyanka. So kar a yadda da irin wa'innan mutanen. A lokacin kawai kai dai ka ji mutum, a alhamdulillah, alhamdulillah, ko ma ka faɗi ko ka ci riba ko ma menene, kar ka sanar ma kowa, sai dai a ganka kawai. Yawwa,